Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wata gaskiya ta bayyana a kan 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wani cikakken bayani akan 'yan ta'addan Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suke mamakin abin da yake faruwa akan 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mai sauraro, a halin yanzu wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin. 'Yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana yadda a yanzu haka 'yan ta'adda a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke addaban mutane a dangane da fannin tsaro da kuma fannin ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka duk wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, za a ga cewa 'yan ta'adda sun mamaye ƙasar Nijar ɗin, ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce a ƙara samun wasu dakaru waɗanda za su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda wanda suka mamaye ƙasar Nijar ɗin. Wannan rahoto da za mu saka muku a halin yanzu rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika wani ma idan yana kusa da kai, ka kunna mai ya ji wannan bidiyo, domin yana da matuƙar amfani a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, alherin Allah ya kai ma kowa inda yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci akan faɗan gaskiya komi ɗacinta. Ko da za ta zamanto ita ce sanadiyar zuwan mu lahira. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Wato yan uwa masu albarka, yau za mu yi ɗan ƙarin haske kaɗan akan abin da ya shafi ta'addanci, wanda mutane da yawa suna tambayar kansu, ya ne aka yi mu da muka san kanmu da zaman lafiya a ƙasarmu ta Nijar, ana zadanga ta a cikin Afirka ita ce ta farko wajen zaman lafiya, ya aka yi wannan ta'addanci ya shigo cikin ƙasarmu ta Nijar? Wato yan uwa masu albarka, wannan magana za ta yi musu daɗi, sannan ba za ta yi musu daɗi, amma gaskiya ita guda ɗaya ce. Ba ma tozarta kowa, sannan ba ma cin mutuncin kowa, amma idan ta kama za mu faɗa, ba don cin mutunci ba ko don tozarci, a'a. Wato yan uwa masu albarka, wallahi mu jinjina ma sojojinmu masu albarka waɗanda suka zo, Allah ya ba su iko suka kori Turawa daga cikin ƙasarmu ta Nijar. Domin wannan ta'addanci, babu waɗanda suka ƙaƙaba mana wannan ta'addanci illa kawai waɗannan Turawa.
Bayan an ƙaƙaba mana talauci na ƙarfi da yaji. Ka san inda duk talauci ya yi yawa a cikin ƙasa, za ka samu matasan ƙasar cikin kashi 100 za ka iske kashi 20 ne suke da ilimi. Kashi 80 duka in sun tashi kokuwa suke da cikkunansu. Saboda ka tashi ka iske mahaifinka babu ƙarfi, ba za ka taɓa tsaya ba gida ma, sai dai kai ƙoƙarin wallahi ka fita ka tai ka yadda mahaifinka cikin wahala. Wannan rayuwa fa ita ce muke ciki, kuma ƙaƙaba mu ita ne an kai. Kowa ya san wannan rayuwa bai kamata a ce irin ta ce muke yi ba. Wato wannan abin duka shi Bature bai ishe shi ba, aka ba su dama suka shigo cikin ƙasarmu, musamman ma jihar mu ta Tillabéri, wanda idan za su hita mission za ka iske mota ɗaiɗaiɗai kusan mota 150. Sannan dukkanin waɗannan motocin in ka dibe su ciki akwai kwantinar kwantinar. Kai da isa ba ma ka san ko ne a cikin wannan kwantina. Kai ba kai ba farar hula ma, a wancan lokacin ko sojojinmu ba su san abin da ke ciki ba. Aka bar su suka yi ta yawo cikin jihohinmu, suka yaudari sauran 'yan uwanmu, suka raba musu makamai. Saboda shi Bature guba ne, wallahi guba ne. Yanzu abin da ni yake sa in yi baƙin ciki, in ji haushi, duk da gashi yanzu an kore su sun bar ƙasar, sannan su ƙasashen suna can suna zaman lahiya, amma nan sun san abin da suka dasa mana. Har yanzu muna cikin irin halin da suka samu a ciki, wanda kowa ya sani a da can baya kakanninmu wallahi kowanne yana son ya ga ɗan uwanshi saboda ya mai goma ta arziki. Yau sun zo sun tarwatsa wannan zaman lafiya, amma ko yanzu ba a makara ba, 'yan uwa masu albarka. Wallahi yanda waɗannan soja suka jajirce suke ja hankalinmu saboda mu san muhimmancin zaman lafiya, mu ƙwato 'yancinmu, dole sai mun haɗa kanunmu, mun zamanto abu ɗaya. Abun nan da suka zo suka dasa a cikinmu, mu yi watsi da shi, mu zo mu tunkari yanda za mu wallahi mu ƙwaci kanmu da kanmu, mu zo mu gina kanmu da kanmu, kowa ya zamna ji daɗi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke addabar ƙasar Jamhuriyar Nijar babu dare babu rana. Domin wannan ci gaba da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce an ba shi muhimmanci kuma an ba shi amanna 100% a kodayaushe, domin wajen ganin cewa an ƙara kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa fatan su shine su ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda daga cikin ƙasar Nijar ɗin, domin irin addabar da suka yi wa ƙasar Nijar ɗin addaba ce wadda mutane da yawa suke mamaki, haka zalika kuma suke kokwanto a kan shin wai babu haɗin baki a kan irin waɗannan abubuwan da 'yan ta'adda suke a ƙasar Nijar ɗin. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a wasu yankuna da dama daga cikin ƙasar Nijar ɗin za ka ga cewa 'yan ta'adda suna kai farmaki babu dare babu rana, domin 'yan yankin za ka ji suna fitowa su bayyana cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan 'yan ta'addan da suke kawo farmaki, amma har yanzu haka abin da yana nan yana ci gaba, domin kuwa har yanzu ba a kawo matsalar tsaro ba a ƙasar ta Nijar, sai dai kuma wasu matsaloli duka an kau da su a ƙasar Nijar ɗin bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi a kan haka. Haka zalika mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan haka. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan ci gaba zai kasance a kodayaushe a ƙasar ta Nijar. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya.
Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa.